بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Wannan tunawa da waƙi'a ta Zaria shekaru 6. Yau muna tare da Ummu Shuhada, Malama Zina Ibrahim, wanda ta bamu lokaci don mu ji abubuwan da ta gani da idanunta a lokacin wannan waƙi'a. Da farko za mu so mu ji cewa ita wannan waƙi'a da aka fara a lokacin kina can gida a Gyallesu. To, ya kika fara jin labarin waƙi'a?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام والصلاة على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To, lokacin dama an fita watan Safar, za a shiga Rabiul Awwal, kuma dama akan yi gyaggyara su Husainiya, a yi su fenti, a gyaggyara, a yi decorating da sauransu dai haka. Kuma dama ni abin da ya shafi wannan ni nake kula da shi. So mun yi da wani ɗan uwa wanda dama shi ne yake taimakawa, Ibrahim Kitchen. Mun yi da shi za a yi order ɗin fenti daga Kaduna. So mun yi da shi ƙarfe, ya ce zuwa 11 za a zo da paint ɗin da za a yi, da yake an kammala wannan sabon gini ɗin, shi ma za a yi fentin ko ina da har da Darul Rahma. So mun yi order ɗin fenti daga Kaduna. So sai ya ce min zuwa 11 za a zo da kayan. Sai na ce to, ni kuma zan zo in yi azuhur a nan, so that zan iya cire wanda za a yi amfani da na gidan nan, sabon gidan da aka siya na Tobacco, da kuma na Darul Rahma, da kuma na Husainiya, kuma a faɗi irin yadda za a yi aiki. So ni kuma dama idan zan kwanta nakan sa waya na silent, ina sa shi yadda ba zai yi mun ƙara ba don kada a dame ni. So amma ina tashi, kafin ma in tashi daga shimfiɗa, abin da zan yi kenan, sai in duba in ga idan akwai wani abu na gaggawa. So sai na tashi da nufin cewa a can Husainiya ma zan yi sallah. Na tashi wajen ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1, na manta. So da na duba kawai sai na ga Ibrahim ɗin ya turo min ya ce, "Malama, kada ki zo, sojoji sun zo sun zagaye Husainiya, ki ɗan dakata, ba mu san me suke nufi ba." Sai ma zuwa can sai ya turo min hotuna na abin da ke faruwa. Sai na ga ga hotuna da sojoji da wasu haka. Shikenan. So sai na je na shiga wajen malam, na ce ga fa abin da na ji. Zan je Husainiya, ga abin da aka ce, an ce an zagaye Husainiya kuma sojoji har da makamansu. So wannan ya sa ban je ba, da ma da ba don haka ba zai zama ni ma a can abin zai same ni. So sai zama ni ban je ba. Muna dai ta muna tunanin cewa to me suke nufi ne. So ana cikin haka nan sai zama abu muna ta samun labari. Yauwa, zuwa can sai aka ce mun ga wani ɗan uwa daga can Husainiya ɗin, sai suka bugo mun suka ce ga su Haidar da Humaid, in yi magana da su. Suna ta gaba-gaba wajen, ga sojojin kuma suna da makamansu, kuma suna gaba-gaba, ana ce musu su dawo, suna ta gaba-gaba, kada a zo, wa'annan ba san me suke nufi, kar su harbe su. Sai na ce ku bani, ku haɗa ni da su a waya, don na buga nasu ban samu ba. Sai na ce to, ko kuma sun ƙi ɗaukawa don kila suna tunani zan ce su dawo. To shikenan, sai na ce ku bani su, ku haɗa ni da su. Sai na yi magana da su, na ce me ake ciki? Suka ce ai Umma, wa'annan sojojin ne sun zo sun zagaye Husainiya, kuma da alama suna son su kawo hari ne, don gashi nan sun zo da makamai. Sai suka shine kuma wa'annan brothers ɗin suna gaya min da ɓacin rai, shine wa'annan brothers ɗin suna ta damun wai kada wai ana ƙoƙarin yadda za a tsara a kare Husainiya, su kuma suna cewa kada mu mu bar wajen. Shine muka ce ba za mu bar wajen. Sai na ce musu ban ce ku bar wajen ba, amma yadda suka ce kada ku yi gaba-gaba, ku kasance tare da brothers ɗin. Amma kada ku yi gaba-gaba tunda kuna iya zama target. Mai yiwuwa ciki akwai agents ɗinsu, sun san ku ne, yadda aka nuna musu su Ahmad, kada ku zama target, amma ku kasance tare da su. Sai Humaid ya ce, "Umma, mun gode, Allah ya saka miki da alheri." Because da sun ji tsoron kada in ce su dawo.
In fact, ni ba su gaya mun ba, tun da ina bacci suka tafi, ban ma san da yaushe suka tafi ba. Sai suna jin tsoron kada in ce su dawo, sai sa suka ce mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Na ce ba komai. Sai na ce a bani brother da ya haɗa ni da su. Sai na ce to kar ku hana su, su ma suna son su kare Husainiya ne kamar yadda kuma kuke kare Husainiya. Amma na gaya musu kar su yi gaba gaba, su kasance tare da ku. Sai suka ce to shikenan. So muna nan dai, sai kawai ina ciki sai na je an ce malam ya wuce Daru Rahama. Ya zo ma ya ce mu zai tafi Daru Rahama. Sai na ce to ni kuma ban shirya ba, sai ni kuma ina jin tsoron kada, tun daga abin da ke faruwa a Husainiya, kada ya je Daru Rahama su je su rutsa shi, azzaluman su je su rutsa da shi. Tunda na san malam shine target ɗinsu ko tuntuni, ko tun lokacin da aka kashe su Ahmad, dama shine target ɗinsu. Kuma na tuna ma wani abin da na manta da ban faɗa ba shine, kun san akwai abin da ya faru a Gabari. So lokacin that was ana gobe wannan za su kawo ran Juma'a. So ni ina dawowa daga Daru Rahama, tunda dama nakan je in daɗe a wajen. So na dawo da dare, kawai sai aka ce mun ga Haidar ya kama hanyar Gabari da shi da wasu yara. Sai na ce me ke faruwa? Suka ce ga abin da ke faruwa. Sai na buga ma Haidar, na ce Haidar, ina kake? Sai ce muna wajen Agoro. Sai na ce ku dawo. Sai ce umma, hari fa ana kashe yan uwa ne, shine mu ma muna son mu je mu taimake su. Sai na ce eh, ku gane malam shine target ɗinsu, ba Gabari ne target ɗinsu ba. Na ce malam shine target ɗinsu, don haka ku zo nan, ku zo ku ba malam kariya. Don haka in shahada kuke so, a nan ma za ku samu, ba sai kun je Gabari ba. Na ce yanzu in kuka je, ku ba ku san wajen ba, ba ku san kai ba, ka san ko ina ba ne. Kawai an ce an rutsa da yan uwa, kai zaka je ka faɗa ne, amma nan wajen ku zo ku ba malam kariya. Sai suka ce to shikenan, sai suka dawo. That was a day kafin ran Asabar kenan. Shikenan. So lokacin da wannan ma abin ya, na koma baya ne don na manta da wannan. Shikenan, to sai malam ya shigo ce mun zai tafi Daru Rahma. To tunda da na shiga motar malam ma ya gaya min daidai kawai zai fita ne, ya riga ma ya ɗauko jaka zai tafi. Sai na yi maza maza na shirya, sai na ce masu Sajida ku zo ku raka ni. Abin da malam zai je Daru Rahama, ni kuma ina jin tsoron kada azzalumai nan su je su rutsa da shi, ya zama ni ba ni a tare da shi. Sai na yi maza na ɗauki mota na muka fita tare da yaran. Ina ji na tuna da Sajida da kila Suhaila tare, sai muka wuce can. To by that time kuma mun riga mun ji labarin an buɗe wuta a Husainiya. Shine abin da na manta ban faɗa ba. An ce mu an buɗe wuta, ni na ma ɗauka kila har yara na ma su Hamad da Humaid an kashe su, don na yi ta buga wayansu bayan an ce an buɗe wuta, ni ban ji, kowa ma bai ɗauka ba. Sai na ce to tun an ce kuma Malam Tahir ma na buga bai ɗauka ba, shi ma an harbe shi a lokacin. Shikenan. So sai muka tafi Daru Rahama. Na ce to ban san shi kila su ma su an harbe su ba, tunda ba wanda na iya tambaya halin da suke ciki. Sai muka tafi, muka je muka samu malam a wajen kabarin su Ahmad yana addu'o'i. Mu ma sai muka je muna addu'o'i din. Kawai sai zuwa can kawai sai muka ga da Humaid da Hamad sun taho. No, sorry, da Humaid da Haidar, dan Hamad ba shi nan, shi ya tafi Lebanon. A rannan ma zai dawo, ba shi nan, yana ma kan hanya. In fact, lokacin ya riga ya bugo min da sassafe kafin bayan subahi, ya ce gashi suna Egypt, daga nan za su shigo jirgi zuwa Nigeria. So by the time da abun nan ke faruwa, yana already shi yana sama. Yauwa, yana sama yana tafiya, don haka ba hanyar da za a gaya musu. So abin da na yi ƙoƙarin yi shine in gaya ma 'yan uwa da za su je su tarbe su cewa to ga abin da ke faruwa. In an zo su san hanyar da za su yi su biyo su zo gida, tunda an ce hanyar Husainiya wa'annan sun tsatsare. So da muka je, da haka da Haidar da Humaid ne muke suka same mu a nan. Sai muka ce, sai Humaid ya ce mu, "Umma, for the first time da na ji ruwan wuta," wato ya ce ruwan wuta wa'annan suka yi ta yi. Sai na ce me ya faru? Sai ya ce ai buɗe mana wuta aka yi, mu ma Allah ne ya sa ba su kashe mu ba. Yanzu ma wasu brothers ne suka bi da mu ta wata hanya muka bulla ta Daru Rahama. Sai na ce so shi muka zauna tare da su, aka yi duk abin da za a yi, sannan muka kama hanya. Dama za mu je Husainiya don taron da za a yi, amma sai aka fara zuwa gida. Dama an je Daru, dama yawanci irin wannan ko malam za a sa tutan Na Ashura ne da mene, yakan je da shi kabarin su Ahmad ya ɗan shimfiɗa, ya yi addu'o'i da sauransu, sannan ya tafi. So irin shi ne malam suka je yi a nan. To muna nan a nan Daru Rahma, sai wannan Rufa'i, Nasiru Rufa'i, sai ya buga ma malam. So na ji suna magana, kuma daga baya ne sai malam ya ce Rufa'i ne. Sai ya ce ga abin da ke, ya je abin da ke faruwa, sai malam ya ce shi ma labari suka ji ga abin da ke faruwa, kuma yanzu an kashe ma wasu 'yan uwa. Sai ya ce ma malam to yana nan zuwa, kuma in ya zo zai zo. Ya nuna kamar ya damu da abin da ke faruwa, ashe mugu akwai abin da tare da shi aka shirya abun. Ya ce amma yana nan zuwa, in ya zo zai yi contacting malam, zai zo ya je ya yi magana da su sojojin, ya ga ya za a yi a shawo kan abun. Shikenan. So da malam suka gama magana da shi, sai suka ce Nasiru Rufa'i ne, kuma ga abin da ya ce, shi yasa ma na san me ya ce. Shikenan. Sai muka bar wajen, muka koma gida tare da yaran gaba ɗaya, muka koma. So da muka je sai malam ya ce to mu shirya za mu tafi Husainiya. So da muka shiga ciki, mun fito kenan akan za a je Husainiya, sai aka ce ai gashi su Malam Hamza sun zo sun ce gaskiya duk an tsatsare ko ina, ba inda za a bi. A ɗan dakata a gani ko za a je ne a zama an yi yawa sosai, sai a wuce, kila a iya wucewa. Shikenan muka zauna nan muna ta jira a gama abun nan. Zuwa can suka zo suka sake ba malam report cewa gaskiya ba zai yiwu a je ba. An duk hanyar da suke tunani za mu iya zuwa Husainiya ɗin, duk an tsare hanya ɗin, ba zai yiwu ba. Shikenan sai mu aka buga ma waɗanda ke Husainiya cewa ga abin da ke faruwa, an tsare hanya, ba hanyar. Allah ne, wato Allah ne ma ya cire musu basira. Tunda ba suna son su kashe malam ba, da ya fi musu sauƙi ma in mun fita. Yawwa, amma sai kuma Allah ya tsare musu, tunda Allah bai yi nufin abin da za su yi, nufin ya ba su daman wannan ba. Shikenan sai suka ma hana mu fita, suka hana mu zuwa Husainiya ɗin. To ana cikin haka nan, ‘yan uwa kuma suna ta jin labarin abubuwan da ke faruwa, suna ta bugawa mu ce ga abin da ake ciki. Mu ma ku dai mana addu'a don mun san target ɗin shine malam. Shikenan. So da dare bayan wannan sai Ahmad ya dawo. Ahmad ya dawo wajen magariba. Dan da suka sauka, mun yi magana, kuma an yi magana cewa lalle a san yadda hanyar da za su bi, kar su bi ta hanyar Husainiya, don an ce ba hanya. Sojoji ne kawai a nan, kuma har sun fara harbi. So da Hamad ya dawo, gashi ya dawo a gajiye, kai ka san irin tafiya, yadda tafiya yake, ya dawo a gajiye. Har nake ce mishi, "Kai Hamad, ka yi haƙuri, ka ga ba mu shirya maka wani abu da special ba akan ka dawo daga tafiya. To ba hankalinmu ba a kwance." Sai ya ce wa kar ki damu. To tun lokacin yaron nan yayi nan, yayi nan, sam bai huta ba har lokacin da aka ya sami shahada. So sai wajen ƙarfe 10:30 na dare, sai na ji harbi. Ina tunanin in tambaya, in buga ma su Muhammad mai shago, in ce me ke faruwa. Sai Hammad ya shigo, sai na ce, "Hammad ya?" Sai ce ai sun zo ne, sojojin ne suna zuwa kawai harbi suka fara yi. Wajen 10:30 na dare. Dan suna yin harbi na kalli agogo na ga 10:30. Shikenan. Suka yi ta harbi, suka yi ta harbi. Ba daɗe ba ma muna magana da, sai kuma can Husainiya suna ta bugo mana, wayanda su Fatima Magume da wane da muka saba da su, suna ta cewa gashi fa malama ku yi mana addu'a, mu an zagaye mu. Sai na ce musu ai mu ma nan sun zo. Suka ce sun zo, muka ce eh sun zo, ga ce ana ta harbi. To don haka ana cikin haka nan, muka yi magana da, sai suka ce su 'yan Husainiya suka ce mu an tsare mu, yanzu ma sun hana shiga da fita. Su 'yan uwa da suke waje an hana su shigowa Husainiya, mu kuma da muke Husainiya sun tsare mu a ciki. Ko da yake dama sun ce mun ba su da nufin su bar wajen, su za su tsaya ne a wajen su yi defending wajen. Shikenan. To ana cikin haka nan sai na ce ma Malam Hamza, Hamza Yawuri, sai na ce mishi wa'annan 'yan uwa da, sai na ce tambayi Fatima, na ce kuna da abinci wanda za ku ci? Sai ta ce eh, akwai dama abincin da aka shirya wanda za a raba ma mutane, so akwai abinci. Amma in an ci gaba da tsarewan kila za su buƙaci wani abu. Sai na ce ma Malam Hamza, na ce Malam Hamza, yaya ga halin da 'yan uwan na Husaini, akwai yadda za a yi a kai musu wani abu ko burodi ko wani abu, a sai musu wani abu? Ya ce eh, amma dai akwai dai buƙatan abubuwa. Sai na ɗan shiga ciki, ina Allah ya sa ina da wasu kuɗaɗe a wajena, sai na bashi, na ma manta nawa ne.
Amma dai ya ce lalle zai isa a sayi ruwa da burodi mai yawa a kai. To ni da ina jin kila bai ma, in dai ba ya riga ya ba da kuɗin ba ne kafin a harbe shi, kila bai ma samu ya iya ba da kuɗin ba. Dan ko ba daɗe ba bayan wannan, kawai sai yara suka shigo suka ce an kashe Malam Hamza. Na ce ya aka yi? Hamad ya ce mun sun yi magana ne, suka ce cikin ku abun nan wasu su zo shugabanni, wani shugaba ko shugabanni daga cikin ku su zo mu yi magana da su. Magana za a yashe ƙarya ne za su yi, suna neman su.
Yaudara.
Sai Malam Hamza ya ce to zai tafi. Sai su Muhammad suka ce, Malam Hamza, wa'annan mutanen ba amintattu ba ne, daga zuwa fa harbi suka yi, inda magana suke son su yi da ba za su fara harbi ba, yaudara ne. Sai ya ce a'a, idan ban je ba yanzu za a iya cewa sun so su yi magana kuma mun ƙi mu yi magana da su, so gara in je in ji me za su ce. Sai su Hamad suka bi shi da wasu 'yan Abul Fadl Abbas suka bi shi. Suna zuwa suna, sai ya ce musu to gashi nan, suna ma zuwa ya ce to gashi nan, ya daga murya ya ce kafin ma abun nan sai kawai suka fara harbi. Ashe harbi za su yi. Su kuma sai suka ga Malam Hamza ya yi ƙasa, dukansu sun yi ƙasa don su guje ma harbi ɗin. So sai shi ma Malam Hamza a daidai lokacin da ya ƙasa, sun ɗauka cewa da same ƙasan da suka yi, ashe shi kai kan shi aka yi targeting. So da suka tashi sai suka ga ba zai iya tashi ba, shikenan sun kashe shi. Sai suka dawo suka ce an kashe Malam Hamza. Na ce a'a, yanzu nan fa ya shigo tsakar gidan nan ma fa, na ce ya shigo wajen falo na, na tsaya ta window na yi magana da shi, har ma na ce ya gyara su kai mishi kuɗin a je a sayi ma mutanen Husaini. Na ce a'a, yanzu nan suka ce eh an kashe shi. Shikenan suka yi ta kisa, suka yi ta kisa da daren nan sun kashe, ni dai ban san adadin.
Wannan kamar daren Asabar kenan ko?
Eh, daren Asabar. Eh, ranar Asabar kenan da dare. Yauwa, ranar Asabar, ai ranar Asabar da dare 10:30 suka fara zuwa. To shikenan. So amma ni ban san shi malam yana da riƙe nambobi da kuma date da sauransu. Ni ban san mutum nawa aka, ban tuna ba yanzu mutum nawa ne na aka kashe. Sai suka ce to sai kuma in suna cikin kisa ɗin sai wani ya bugo. Akwai wani da ya ta bugo mun yana cewa shi ne ko shi ne Adamu, ni na manta wani suna yake gaya mun, wai shi ma brother ne kuma abun nan ya je abun da ke faruwa, amma yanzu ma daga ya taso daga Kano ne zai je Kaduna, zai je wajen wane ne, ya faɗi sunan wani rank ɗin sojoji, ya je musu magana kaza kaza don a daina wannan abu. Dan in ya je amma zai bugo mun dan za so kila a yi magana da ni ko a yi magana da malam. Sai na ce to shikenan in ka je din. Na ce amma yanzu da maganar nan da muke yi suna nan suna ta harbi, suna kashe mutane. Ashe duk plan ne, suna yin wannan ne don su san muna nan ko ba mu nan. Shikenan. Zuwa can kuma sai ya ce to gashi yanzu ya isa Kaduna, ba za a daɗe ba, zai hada ma zai sa chief of army staff zai yi magana da malam. Sai na ce to in an bugo shikenan. Ashe duk suna son su san suka yi ta yin haka na, ashe shi ma malam sun yi ta buga mishi irin wannan. To wato za a yi magana da malam, chief of army staff zai yi magana da shi, za a bugo da sauransu. To zuwa can da malam suka gano cewa wannan dabara ne kawai na sanin ko suna nan ko ba su nan. Sai suka ce mu nan gaba in an bugo sai ki ɗauka, sai ki ce musu sun riga sun kashe ni. Shikenan sai da suka yi can dare dai kaman kila around 2 dai haka, sai ko to 2 sai suka bugo. Sai na ɗauki waya ɗin. Sai suka ce za su yi magana da malam. Sai na ce za ku yi magana da shi bayan kun kashe shi? Sai na ji wani, sai shi wanda ya bugo ɗin ya ce shi ne ya introducing ɗan shi, wai shi ne Colonel Yusuf. He wants the chief of army staff ne ke son magana da malam. Sai na ce to za ku yi magana da shi bayan kun kashe shi? Sai na ji bai kara ce mun komai ba. Sai na ji in the background yana cewa she has confirmed that he is dead. He was irin ya ji daɗi, ya ce she has confirmed that he is dead, wato cewa ta yi confirming cewa ya mutu. Sai na ji kawai suka yi ta iface iface, suna ta murna. Ashe gaban gidan ma suke. Shi wannan Colonel Yusuf a gaban gidan yake bugowa yana cewa daga Kaduna ne, chief of army staff zai yi magana da malam. To wannan ihun da muka ji sun yi sai sa na gano, tun shi na ji ya faɗi wannan, sai kuma na ji suna ta murna, suna ta iface iface, wato sun samu nasara sun kashe malam. Daga nan sai suka daina harbi. Shine ma muka samu in ma mutum in bacci yake ji ya ɗan samu ya kwanta ya huta kafin dai abun nan. To da safe bayan subahi, ni ina ma sallan subahi, da na leƙa sai na ga malam ya riga ya fita sallan subahi.
Ina sallan subahi sai na ji an fara harbi. Sai na yi maza na tafi falo ɗin malam. Na je ta hanyar da malam ke fita. Ina kuma ta jin kaman karatun sallah. Ina ta fatan ya zama malam ya shigo in ji me ke faruwa. Sai malam suka shigo, na ce me ke faruwa bayan an yi sallama kenan. Sai suka ce ai wa'annan ne sun ci gaba da harbi. Daga nan ne harbi suke ta yi, suna ta kashe-kashen mutane. Amma da ya shigo Eh, safiyan Lahadi.
Safiyar Lahadi kenan.
To shikenan, sai Hammad ya shigo, sai ya ce mu Umma, no, Haidar ne ya shigo. Sai Haidar ya shigo, sai ce Umma, wayannan mutanen ƙarshen su ne fa ya zo. Na ce me ya faru? Ya ce sun kashe mutane yanzu, that was da hantsi. Ya ce suna ta kashe mutane ne, sun kashe mutane yanzu ya kai 200 a lokacin, haka ya ce mu. Ya ce sun kashe mutane da yawa. Shikenan. Sai zuwa sai kuma sai na ce kuna an, sai Hammad ya shigo, sai na ce me ke faruwa? Sai ya ce wallahi kashe kawai suna ta kashe mutane. Sai na ce mishi to ina fatan duk kuna ta ɗaukawa, dan su ne akwai masu ɗaukawa, yan Abul Fadl Abbas suna ɗaukan hotunan abubuwan da ke faruwa. Na ce ina fatan duk abin da kuke yi kuna ɗaukan hotuna. In suka ce suna ɗauka, kuma luckily akwai network, suna ta turawa. Shi yasa ma su wayannan yaran su suka yi wannan aikin. Suna ana kashe su, suna ta ɗaukan abubuwan da ke faruwa, kuma a lokaci guda suna turawa. Suka ce yanzu duk sun tuttura pictures da videos da komai zuwa duniya, mutane su san me ke faruwa. To shine har lokacin zuwa, to ni dai gaskiya na yi ta jin bacci don na gaji, don da dare ba su bar mu mun yi bacci ba. So ina ma bacci sai Suhaila sai ta shigo. Dama duk suna waje, suna waje, muna tunani anytime za a zo a ce mana an kashe wani ko an kashe wani, mu muna ciki. Sai Suhaila ta shigo, sai na ce me ke faruwa? Sai ta ce Umma, an ce ki tashi daga nan don harbin ya zo jikin ɗakin ki. Ina bacci ta tashe ni. Sai na ce gaskiya Suhaila bacci nake ji. Ta ce Umma, don Allah ki tashi ki bar wajen, harbi ya zo jikin ɗakin ki. Sai na ce to na gaji ne. Sai ta ce to ki dawo falo, tunda at least bai zo falo ba tukunna. To sai na dawo falo, sai na ga tana zaune, sai ta ce kuma su sauran ƴan uwan sun ce in zauna ne tare da ke, kada in fita, in zauna tare da ku ne. Sai na ce to shikenan. So sai na kwanta na ci gaba da, sai kuma Hammad ya shigo, sai ce kai Umma, sun kashe-kashe kawai suke ta yi wa mutane. Na ce kun ɗauki kuna sai ɗaukan hotuna? Sai ya ce eh, suna ɗauka. Sai ce kai, amma an kashe musu yan Abul Fadli Abbas, yanzu shi an kashe kusan kowa ma, an wayan da suka ragu ma shi bai ma san ko sun kai 20 ba, haka ya ce mu. Sai na ce ikon Allah. To ana cikin haka nan sai Sajida sai ta shigo, an aiko ta daga waje. Sai ta shigo, ko Zainab ne ma ta fara shigowa, ina jin Zainab ce ta fara shigowa. Sai ta shigo ta ce mun Umma, su Malam Murtala, Malam Murtala Haris, eh, ya ce su Malam Murtala sun ce sun gano, wato wasu sun gaya musu akwai wata hanya da za mu iya fita daga gidan. Sai na ce mu fita, to mu je ina? Na ce anyway ba suka ce wai ai abu aka ce a gaya ma. Na ce ku je ku mu tafi a gaya ma abu ɗin, amma ni ba inda za, ina za mu je kuma? Gashi ana ta kashe mutane, mu kuma mu je ina? Su mutanen fa sun zo ne su kare malam, sai mu kuma mu fita mu je ina? So da muka je sai malam ya ce ba inda za shi, yana nan, ba inda za shi, ba zai tafi ko ina ba, tun da gashi ana kashe mutane dan a kashe shi, shi kuma sai ya tafi ya bar mutane, ba zai je ko ina ba. Nace ni ma abin da na ce kenan. Sai Zainab ta nemi ta fita, sai ta ce mu Umma, an kashe yanzu mutane da yawa kawai, waɗanda ma suka ragu ba su da yawa. Sai na ce ma Zainab a'a, asali ina jin asali Hammad aka fara aikowa nake tsammani, ni na manta wallahi, amma whatever the case, one by one aka yi ta aiko yaran nan. Duk wanda ya zo sai in ce to ku zauna ka ku tafi, tun da kashe mu za a yi, gara a kashe mu tare. Yanzu in kun fita ba zan san wa aka kashe wane ne ba a kashe ba, amma in sun zo sai su kashe mu gaba ɗaya, mun san, na san kowa, na san mun tafi ne tare. Da haka ita Zainab ɗin da ta zo ta gaya mun, na ce ta zauna kada ta fita, ta zauna tare da mu. Kaga da Suhaila da Zainab muna tare, sai kuma Sajida aka aiko ta. Ita ma ina jin su Hammad aka fara aikowa, ko kuma su ne daga ƙarshe, ina jin su ne daga ƙarshe. Sai Sajida ma ta zo ta ce su Malam Murtala sun ce an gano wata hanya da za a iya fita.
Daga baya muke jin ashe wai da suka gaya ma an da aka ce shi Hamad ne da ya zo da aka gaya mishi cewa an gano hanya, sai aka gaya ma Malam Kasimu. Sai Malam Kasimu ya ce to su zo su bi da shi ta hanyar shi ya ga in hanyar is safe, sannan a gaya ma malam. Amma shi bai da aka gaya ma wannan so called Harisawa ɗin, sai suka ɓace da gari. Dan an yi aiki da su sosai, ashe akwai agents ɗinsu sosai a cikin Harisawan nan. Akwai su sosai. Har wanda malam ke maganan cewa an gano ya yi haka, ai Haris ne, yana ma cikin masu tsayawa, wai shi yana kare malam. Shikenan. Sai da suka Malam Kasimu ya ce musu ku bi da ni to ta hanyar ga akwai aminci tukunna, sannan malam ya fita ta nan. Tun kafin ma a gaya ma malam, shi Malam Kasimu ya yi wannan. Sai kawai suka ɓace da gani. Daga baya Hammad yake gaya mana muna cikin wannan ɗakin kafin a zo a kashe su. Shikenan aka aiko Hamad, na ce duk wanda aka aiko sai in ce ku zauna kawai, ba inda za mu je. Yauwa, another option ma sun ce ko mu shiga mota, ko mu shiga mota cikin gareji, in suka zo sai a ce in ba su gan mu ba shikenan. Sai muka ce ba inda za mu je, muna nan cikin ɗakin. In kashe mu za su yi, muna nan muna jiran su. Malama ya ce ba inda za shi. Kuma an gara da mu shiga gari da sai su ƙona mu a cikin gareji ɗin. Shikenan. Shikenan sai dukan su dai ta haka suka haɗu, har Haidar, har Humaid, haka nan suka haɗu. Sai su yi ta zabura wai za su fita, ni ce a'a, ku gane fa duk kashe mu za a yi. Ku zauna. Gara ya zama muna tare ya fi, kuma ko da ma to the end mu ba malam kariya, alabashi daga ƙarshe shi a same shi. Amma yanzu in kun fita, kun gani ni kaɗai ba wani abin da zan iya yi sosai. Shikenan duk sai shi yasa suka zauna. To sai da aka bugo ma Hamad ɗin, sai Hamad ɗin je yana gaya ma shi wannan yaron Anas cewa Umma ne ta ce mu tsaya, mu ba Abba kariya, don haka ku dai ci gaba. Sai ya bashi labari ya ce kaza ne, sai kaza ke faruwa. To ta nan muke jin me ke faruwa a waje. Zuwa can aka ce an kashe doctor. Tun ma muna wannan ɗakin aka ce tun kafin ma mu taru a ɗakin malam. Okay, later na manta in gaya muku, daga nan kuma falo na sai muka koma ɗakin malam. Dan falo na ya fi zama exposed. Sai muka koma ɗakin malam. So a nan muka ji labarin an kashe, ni a nan ne ma na fara jin labarin an kashe Malam Turi. Su Hamad suka gaya mun cewa an kai, baki sani ba? Na ce ban sani ba, don lokacin zai zama kila lokacin da nake bacci ɗin nan. Suka ce an kashe Malam Turi. Na ce yana ma nan yanzu sun bar shi yana nan a gareji, wannan class. Wannan class ɗin, nan an shimfiɗa shi a nan wajen. To, shikenan. Sai muna nan sai a ce mana aka ce an kashe doctor. Doctor Mustapha ya bugo, shi Anas ɗin ya ce ga Doctor Mustapha yana son magana da malam. So malam na ƙoƙarin zai yi magana da shi kawai sai Anas ya ce an kashe doctor. Sai su Hamad su da suka ƙara magana da shi sai aka ce ai wani irin wani makami ne mai ƙarfi mai babba. Tun su manya-manyan makamai suke amfani har da su RPG su wane su wane. Suka ce makami ne irin wannan ne da suka harba ya zo ya kwashe nan chin ɗin shi da wuyan shi ya kwashe haka. Suka ce shi ne ma abin nan, suka ce an kashe doctor. Kaga ba batun magana da malam. Ba mu san me ya so ya ce ma malam, amma dai shikenan. Sai bai yiwu ba. Shikenan to ana nan sai muka daina jin, tun muna jin maganan Anas muka daina ji. Yauwa sai ce an kashe Ruhullah. Sai su Humaid suka fara kuka, suka ce an kashe Ruhullah, sai suka shiga kuka. Suna cewa su ba su son ma su rayu, duk an kashe musu masoya, ba ma su son su rayu a duniyan nan. Shikenan muna nan dai kuma shikenan sai muka fara, sai tun muna jin kabbarorin 'yan uwa har kabbaran ma ya fara dying down. Shikenan sai muka ji aka ce mana mutanen da ke cikin gidan nan ku fito, sun sa irin abun Yawwa, ku fito, in ba haka nan ba, in ba ku fito ba, in muka ƙirga 10 to za mu rusa gidan a kanku.
Kakaki.
Sai malam ya ce to bari mu yi sallama, tunda suka fara ɗaya, biyu, uku haka nan. Sai malam ya ce to bari mu yi sallama. Kuma ya kawo ruwa daga cikin ruwan Zamzam. Ya ce mu sha, sai ya zama shine ƙarshen abin da muka sha, kuma insha Allah yau za mu tare da su Ahmad za mu kwana yau. Za mu koma inda su Ahmad suke. Sai muka sha ruwa, muka yi sallama da juna, sannan Malam ya ce to mu yi sujada, mu cika muna masu sujada, duk sai muka yi sujada. Suka gama ƙirga 10, ba su ga kowa ya fito ba, suka sake cewa mun ce muku ku fito, idan ba ku fito ba muka ƙirga 10 za mu rusa gidan nan a kanku. Suka yi ta ɗaya, biyu, uku, suka gama ƙirgawa ba wanda ya fito. Sai muka fara jin tafiya a saman kwano. So sai muka ɗauka cewa suna mammanna mana explosives ne, wato bama-bamai ne wanda zai tashi ya rusa gidan a kanmu. Mu dai muna a sujadan mu, ba mu tashi ba. So zuwa can sai na lura kamar toilet ɗin malam, sai na ji ƙara, ashe na wuta ne. Ashe wuta ne ke ci, ya zo ya ci har ma ya ci toilet ɗin, mu kuma muna ɗaki. To sai na ce ma malam, ni fa na ji kamar wuta, kamar ta toilet ɗin nan na ji kamar hayaƙi kuma na ji ƙara, ko za a duba ni. Aka buɗe kawai sai ga wuta yana ci, ya riga ya fara cin toilet. Sai malam ya ce to maimakon mu zauna nan a ƙona mu, gara mu fita su harbe mu. Sai muka fita. To har da malam za su bi wannan, akwai wani ƙofa wanda ya san gidan, cikin gidan, kamar wanda suka san cikin gidan za su san daga ɗakin malam akwai ƙofan da ya je falon malam, akwai ƙofan da ya je nawa falo ɗin haka. So ƙofan da ya je falon malam kuma ko da ba ma fa wani ƙulluwa ma sosai yake yi ba, ikon Allah. Dan ko da ma abun nan da ƙarfi kawai mutum ya buga shi zai buɗe. To amma da ikon Allah daga baya muka yi wannan tunanin ba su ga ƙofan ba ne. Mai yiwuwa Allah ya nuna musu su garu ne a wajen. Dan sun fasa ko ina kuma ba su taɓa wannan. Kuma wannan zai musu sauƙi. Kuma da sun fasa ne da kawai ga mu nan suna buɗewa za su gan mu a ɗaki, tunda ko kulle ma ɗakin ba mu yi ba. Shikenan. Sai har da malam sun so su buɗe wannan wajen, sai na musu shi alama haka kada su buɗe. Dan kana zuwa ma za ka ga sosai ga wuta sosai yana ci ta falo ɗin, falon ya riga ya ci wuta. Sai muka je falo nan muka zauna nan. Sai muka shiga ɗaki muka ga ba wanda ya shiga ɗaki, ba shiga ɗakin ba. To ashe da muka shiga malam sun je wajen ƙofan da ke leading to wajen sashin yara mata. Suna ƙoƙarin buɗewa. In suka yi, suka yi, suka kasa buɗewa. To ni kuma key ɗin, akwai falo ɗina yana da wani irin abun nan ƙofa, wanda ya taɓa shiga tsakar gidan zai gane. Kana shigowa ma yawanci ma sai mutane su nufi wajen. Shi yasa ma sai in kulle, dan ba ta nan ake shiga ba. Wani lokacin ina bacci kawai sai in ga mutum ya shigo mu. To sai ina kulle wajen, sai in kulle in zare key ɗin. Sai na zare, in fact tuntuni na cire key ɗin, ya ma fi shekara. Na cire key ɗin na je na ɓoye shi a wani waje, wani waje cikin ɗaki na. To Allah ya taimake ni don yara from time to time suna gyaran ɗaki. To Allah ya sa ba su tashi gyaran ɗaki aka canza mishi wuri ba. Sai da malam suka yi ƙoƙarin su buɗe wannan ƙofan suka kasa, sai na ce musu Allah ya sa in ga key ɗin nan. Na je na sa hannu kawai sai ga key, sai na bayar. Malam suka sa, suka yi ƙoƙarin buɗe ƙofa ɗin, ƙofan ya ƙi. Sai ƙofa kawai ya ƙi. Sai ƙofan ya ƙi buɗuwa. Kaga yana nufin we are trapped, ga wuta. It means ba hanyar da za mu fita kenan. To, sai zuwa can sai Zainab ta ce bari ita ta yi trying. Ka dai san ba yadda za a yi ƙarfin Zainab ya kai na malam. Bari sai ta yi trying, ta yi, ta yi, ta yi, kawai sai gashi ya buɗe. To mu abubuwan da suka faru irin wannan suna da yawa. Sai muke tunani cewa sai daga baya muka gano cewa ashe da muka shiga ciki sai muka ga da daidai lokacin mun fita ne suna nan da sun gan mu. Shi yasa sai ƙofan ya riƙe, ya ƙi buɗuwa. Amma da ta zo kawai sai ta buɗe ƙofa. Sai gashi ya buɗe, na ce ikon Allah, alhamdulillah. Sai muka ga wasu brothers haka a tsakar gida. Kila sun kai su biyar ko su shida, na dai manta. Sai malam ya ce ma Hamad, su wane ne wa'annan? Sai ce ya san su. Su wane da wane, brothers ne, active brothers haka. Wasu ma 'yan Abul Fadl ne. Shikenan sai ya ce malam suka ce su shigo parlour ɗina, sai suka shigo nan. Sai muka yi, malam suna da alwala, ni ma ina da alwala, sai muka yi sallan azuhur nan. Su yara ma, su Zainab da Sajida, sai suka je za su yi alwala. Suka shiga toilet ɗina za su yi alwala. Sai daga baya suke gaya mana da suka shiga kawai sai ga kan wani soja wajen window toilet ɗina. Sai suka yi maza suka yi haka, suka dawo. Da ya gansu. To kuma ɗaki na, in mutum ya sani, glass doors ne irin Sliding doors ɗin nan, glass door. To da alama ba su gani ba, dan sun fasa duk abin da za su iya fasawa, sun fasa duk abin da za su gwada ma. Amma wannan ta yiwu shi ma Allah garu ya nuna musu, ba su gani ba. Tunda da sun gani ai da mun ga alamun sun ma taɓa, ko taɓawa ba su yi ba. Shikenan muka yi sallah nan, kuma malam su sallan su dama da tsawo. Sai wutan ya fara zuwa, sai ina ta ce ma malam wutan fa ya fara zuwa. To da suka yi sallama sai muka fita tsakar gida. Da muka fita tsakar gida sai muka ga wayannan brothers ɗin guda biyu, da Muhammad Awwal Darazo da Abbas ɗan Malam Abdullahi Abbas. Muka gansu. Ni shi Awwal Darazo ni ban ma gane cewa shi ne ba, da na gan shi sai na ce wannan, tun da kila ma har da, I don't know, kila ruɗewa da me abubuwan da ke faruwa da duk abubuwan, don abubuwan da suka yi, it was shocking. Ba wanda ya ɗauka wani zai iya irin wannan abin da suka yi a duniyan nan. Ba wanda ya ɗauka, tunda mu ba irin shi bai taɓa, ba mu taɓa jin labarin irin shi ya faru, balantana mu yi expecting. In fact, da zan ma zan bar ɗaki na mu ce koma ɗakin malam ko, sai na kulle wardrobes ɗina, don haka na taɓa yi lokacin Abacha, lokacin da suka zo kama mu. Ka san bayan sun kama malam sun yi ta kawo mana hari mu, sun ta kawo hari, sannan daga baya suka zo ma suka kama ni tare da yara da kowa da ke tare da ni. So da zan tafi, da suka zo sai na kulle wardrobe ɗina. To wannan Allah ya saving kayana da wannan. Ashe da suka zo gidan, ka san akwai lokacin da suka zo gida lokacin Abacha in suka zo bayan an tsare mu, suka zo suka kwashe duk kayan gidan suka kai police station. To sai Maimuna ƙanwar malam da ta je gidan, sai ta je ta ga surprisingly sai ta ga ashe na kulle abun nan, kuma ban ma zare key ɗin ba, na kulle, kuma Allah ya hana su, ba su iya, ba su ma buɗe ba. Kila Allah ma ya ɗauke hankalinsu daga nan. Sai ita ne da muna police station a tsare ta zo ta ce mana, abun mamaki, ashe ke kayan ki na nan. Da na je sai na ga wajen a kulle, da na buɗe kawai sai na ga kayan intact, kayan sawanki suna nan, na waje ne kawai suka kwashe. To ni sai na tuna da wannan, dan ban ɗauka za a yi irin wannan dabbacin a sa wuta muna cikin gidan ba. Sai na kulle wardrobes ɗina da tunanin kila Allah ya kare, kamar wancan karon ko sun shigo sun yi sata sun kwashe mana tarkace, zai zama kila wardrobe ɗin zai zama kayan ise. Ina faɗin wannan ne don ku san cewa wato ban ɗauka za su yi irin wannan abin da suka yi ba. Shikenan sai muka ga wayannan yaran, har ma nake ce masu Hamad, na ce wannan Ruhullah ne? Sai ya ce a'a, Muhammad Awwal Darazo ne. Dan sai na ga sun yi sai mun kama da Ruhullah. Sai ce a'a, Muhammad Awwal Darazo ne. To kamar ma dai da abun nan, kamar dai suna bacci, ba wani alaman abun nan tare da su. Shikenan sai muka shiga muka ɗan zauna a nan, sai wuta ya fara zuwa nan tsakar gidan, kuma ga tukunya, ga su ACs ɗin nan, ka san suna ta baya, su splitter ɗin nan. So sai muna tunanin kada abun ya yi exploding, wutan ya kama mu. Sai muka koma sasan mama muka zauna a nan wajen. Har ma malam suka ɗan yi bacci a nan ɗakin su yaya Binta. Sai suka ɗan yi bacci a nan wajen. Sai wutan ya fara zuwa, sai na ce malam wuta fa ya fara zuwa. To har su Haidar a lokaci, akwai wani lokacin da suka nemi su fita, wai za su je su fita su ga tsakar gida. Na ce a'a, da shi da, ina jin da shi da wannan yaron ne Mustapha Awwal. Sai na ce kar ku sake ƙoƙarin zuwa ko ina sai da izinin malam. Sai kun gaya mishi, in malam ne ya ce a fita sannan sai ku fita. To ta yiwu ma shi yasa wannan daga baya da zai fita ya ce, ya tambaye mu, ya ce zai iya abun nan, a bashi izini ya fita. Shikenan. To sai daga baya ma su Zainab suke cewa ashe su ma sun yi ƙoƙarin buɗe wannan ƙofan daga ƙaramin tsakar gidanmu. Kai ka san ƙaramin tsakar gidan zuwa inda dai tsakar gidan ciki. A'a, ba inda ake sallah, cikin gida. Cikin gida. Eh, tunda ai kakan shigo wajen mama. Yauwa. To dan cikin gida. To ashe sun yi ƙoƙarin su buɗe wannan ƙofan su su fita, sai ƙofan ya riƙe, ta yi, ta yi. A'a, kuma sakata ne fa kawai suka yi, suka yi. Sajida ma ta yi, ta yi, daga baya suke ba mu labari. To ai sun yi ƙoƙarin buɗe. Daga baya ma bayan muna Abuja sun zo sun zauna da mu. Suka ce su sun sha mamaki, amma da malam suka zo kawai sai suka buɗe. To mu duk tunaninmu muna ganin cewa zai zama a lokacin waɗannan miyagun suna nan ne. Mai yiwuwa da mun fito kawai da harbin mu suka yi, da a lokacin ma rannan ne ko komai za su yi abin da za su yi. Shikenan. So lokacin da malam suka tashi sai suka je suka buɗe ƙofan.
Sai suka je, ni kuma ina ta jin tsoron kada a kashe malam, ni ina duniyan nan, ina biye, ina bayan malam. Suna tafiya suka leƙa wannan ɗakin wanki, sai suka ga ba kowa, kuma suka ga tsakar gidan ba kowa, sai suka ce, "Nan ba kowa, zo mu shiga nan." Sai muka shiga, muka shiga dukkan muka shiga har da brothers ɗin nan, wajen kuma takurarre. Tun ba ni tun lokacin dama ni kafa na an ce za a yi mun operation, amma bai yi tsananin da har za a yi operation ba. Ana mun wani irin allura ne wanda ke zai yi lubricating wajen. Don haka sun shi doctor ɗin ya ce ba sai an yi lokacin ba, ana iya bari ko another year ko kuma zuwa kamar in abun ya ƙara dalili, dan shi operation ɗin idan aka yi akan sake yi bayan 15 years. So the more aka delaying ɗin shi, the better. Zai sa in an yi kila ma ba za a ma buƙaci a ƙara yi ba, balantana ni kila by that time na tafi a kenan. So sai ya zama a takure sosai muke ɗakin, tun daga mu takwas, sannan kuma ga wayannan brothers. Haka dai muka takura a nan. Har ma ni gaskiya a lokacin ko kai ni ban san, ni dai a zuciya na ni na ƙosa kawai ni a kashe ni in huta da wannan irin takura ɗin nan, duk kafan ya matsa mun da menene, na ga cewa to kila in the end ma kashe mu za a yi. To mu abin da muka lura da malam, ko malam throughout addu'a yake throughout. Ni gaskiya ba addu'a nake ba, kawai ni dai kawai na gaji, na ma ina jira ne kawai a zo a kashe ni. Shi malam koyaushe in ka kalle shi kawai bakin shi addu'a yake, addu'a. Ni ban taɓa gani irin wannan ba. Wato shi har lokacin da aka harbe shi kawai shi addu'a. Zaka ga yana ta addu'a ne, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Shi yana da complete abun nan irin, wato yana da complete sika da Allah. Throughout kawai addu'a yake, har lokacin da har idan ana maganan cewa abun nan, sai su Haidar suna cewa ba ashe Haidar yayi mafarki. Shine abin da na manta ban gaya muku ba. Ban san ko ita Sajida za ta gaya muku ba, dan yayi mafarki ya gaya ma Sajida. Ina tsammani ya gaya ma Zainab ma. Ya kuma so ya gaya ma Musawi, amma Musawi ya ce baya son ya ji. Ka gane, yayi mafarkin wannan zai faru. Ya kuma ce ga abin da ya gani, an zo gidan an yi attacking ɗinmu, kuma an kashe kowa, an kashe shi shi ma, kuma an harbi Umma da Abba. Da haka shi yasa ma da daren nan ranar Asabar da abin ya faru, sai da suka zo suka yi mu magana, ki yi ma Haidar magana, ana ta ce mishi ya daina gaba gaba, yana gaba gaba, yana ta cewa zai je wajen su ne ma kawai su kashe shi. Sai na ce mishi me yasa, sai ya ce gaskiya Umma kaza kaza. Ashe wai ya gaya musu, ya ce gaskiya ya yi mafarki ne, ya ga duk abin nan da zai faru. Ya gaya musu, da ya gaya, ya fara gaya ma Musa, ya ce an harbi Abba, an harbi, sai ya ce ba na son ji. Shi Musa ya kore shi, ya ce ba na son ji, kama daina gaya mun, ba na son ji. Sai ya ce ma Sajida, ya ce yaya Sajida, da gaske ne fa an ga wayannan mutanen da suka zo fa kashe mu za su yi, za su kashe mu, za su kashe kowa da kowa, har Abba da Umma sai sun harbe su. Da haka ni kawai ku bar in tafi in je in fuskance su, gara a kashe ni kafin ni in ga kashe Abba da Umma. Sai suna ta hana shi. To lokacin da ya gaya musu mafarkin da ya yi, kuma lalle ko lokacin da aka kashe su Ahmad, ya yi wannan, ya yi mafarkin, mu ba ya gaya mana ba, ya ce sai da abin ya faru sai ya ga daidai abin da ya gani shine abin da ya faru. Ya zo, amma bai san su Ahmad ne, ya dai san an je an wurga su a gaban emergency, an harbe su, an wurga su, kuma akwai wasu da aka kashe cikin su, ko mutum uku ne ko mutum huɗu ya ce wanda an kashe su, amma bai gane su wane ne ba, kuma ya ga wannan emergency. So sai ran da aka kwashe su aka wurga su a gaban emergency a ABU, ya kalla ya ga emergency, sai ya tuna da mafarkin shi, ya ga ashe ya gani exactly abin da ya faru kenan. To wannan ma ya gani, ya kuma ga abin da ya faru. Don haka shi da shi yasa he was irin ya damu, ana cewa an zo gidan, ya ce gaskiya shi zai je. Su yaran nan yan Abul suna ta rirriƙe shi, yana cewa a ƙyale shi, shi zai je ya fuskance su. Amma daga baya da su Sajida kowa ya ta mishi magana cewa to kai kana son ka je kai ka tsaya mana ka kare Abba, ka bari mana sai kai wajen kare Abba alabashi kai sai a kashe ka, sannan ya yarda. To shikenan abun nan, muka shiga wannan ɗakin. So a cikin takura ga kishi ga dan ni ko da na shiga ɗaki har na ɗauko ruwa, amma da za mu fita, da yake na expecting za a harbe mu ne, sai na ajiye ruwa. Sai da na yi regretting ma barin ruwan.
Tunda sai na ce kai dama har wane ne ke cewa, "Umma, ki sa takalmi." Na ce ina amfani sa takalmi, za a harbe mu. Haka na fita. Daga baya sai na ga da na sa takalmi, takalmin da ya yi mun amfani. Dan washe gari da aka gama ƙona komai, ina son in shiga, sai ya zama su glasses ne da menene suna sukan mutum. Kaga da takalmi zai ɗan taimaka mun. Amma da yake ni na ɗauka kawai kashe mu za a yi. Muna fita ga su nan za su harbe mu, shikenan. Sai ban ɗauki ruwan ba, sai na bar shi.